To akwai ta sabuwa ma ta su Malam Shekarau.
Masha Allahu, aka zo aka yi ta. Ita ba wanda aka zo aka yi ta su Malam Shekarau ɗin, ita ma ba dukkan dattawan arewan ne suka yadda suka shige cikin ta ba. In fact, sai ta koma ma maimakon ta zamanto ƙungiya ce za ta yi magana da murya a matsayin dattawa, su ita waccan sai ta koma take da alaƙa da siyasa. To waɗanda ba su harkokin siyasa a dattawan ba sa cikin ta. Kaga har yanzu dai ba a dunkule din yadda ya kamata a ce an dunkule domin a yi magana da murya ɗaya, tunani iri ɗaya da yanayi iri ɗaya ba. Na wannan su ne wasu daga cikin matsalolin da ake fuskanta. Sai aka dawo a arewar dai, sai aka zo aka samu da irin su Professor Jerry Gana, su ma suka zo suka yi wata ƙungiya wadda suka ƙi amincewa da abin da ƙungiyar dattawan arewa suke faɗa, suke amincewa da abin da ƙungiyar tuntuɓa ta arewa take faɗa, suka ƙi amincewa da abin da ƙungiyar dattawan arewa maso gabas take faɗa. Kaga nan gurin har ila yau ya sake rabewa.
A'a.
So wannan shine mu kuma dalilin da ya ingiza mu, mu ba dattawan ba ne, 'yan tsaka-tsakiya ne. A muka ce to bari, tun da suke su dattawan suna kin yadda da junansu, mu bari mu ƙoƙari mu ga yadda za mu haɗa kan wasu ƙungiyoyi a arewacin Najeriya, mu zo mu ga yiwuwar yadda za a dunkule a riƙa yin magana da murya ɗaya, a riƙa ƙoƙarin ƙwatawa arewa da 'yan arewa 'yancin su, ko a siyasance, ko a gwamnatance, ko a aikace, ko a ƙungiyance. Wannan yasa muka faro da ƙungiyoyi guda bakwai da muke kira Northern Consensus. Wato consensus ya zama ƙungiyar haɗaka. Consensus, mutum da mutane biyu, uku, huɗu su zo su yadda su zauna, za su haɗu su yi aiki tare da tunanin iri ɗaya.
A yadda. Za su haɗu.
Shi yasa muka sa mata suna Northern Consensus Movement. A lokacin da aka yi ta ma ba ta da rijista, tunda mun kira ta movement a daidai wannan lokacin. Muka faro da ƙungiya guda bakwai, muka zo muka haɗu, daga nan aka girma har aka kai ƙungiya 50, ta kai 70, muka zo muka kai 100. Da muka ga cewa tunda kowace ƙungiya da zamu kira ƙungiya ce mai rijista mai zaman kanta, so su muke nemo shugabannin su zo su haɗu, mu zauna mu tattauna. A haka aka faro, muka zo aka yi mata rijista proper da Corporate Affairs Commission of Nigeria. Yau muna da ƙungiyoyi 596 masu rijista daga arewacin Najeriya. Sai muka fasa abin ko kuma muka faɗaɗa abin, sai ba mu tsaya a jihohin arewa 19 kaɗai ba, sai muka koma kudancin Najeriya. Muka ce to muka riƙa jawo hankalin 'yan arewa da suke zaune a can su haɗa kansu su yi ƙungiya. Muka yi irin wannan, in an yi sai a yi mata rijista da Corporate Affairs, wato hukumar da take wa rijistan kamfanoni da kungiyoyi ta Najeriya. Muka zo aka yi wannan kowane ɓangare na yammacin Najeriya, ɓangaren Inyamurai, ɓangaren Yarbawa, ɓangaren Niger Delta. Muka yi wa kungiyoyi na 'yan arewa masu sana'o'insu daban-daban, muka sa suka yi rijista. Muka zo aka dunkule, aka muke da kungiyoyi 596 yau. Tunanin shi ne abinda dattawan ba su yi ba, mu bari mu ƙoƙari a matsayin mu na tsaka tsaki mu yi. Wataƙila in sun ga muna yi zai tunzura su, su ga cewa lokaci yayi da za su haɗe kansu, su yadda da cewa su ne jagorori kuma su ne shugabanni na arewa, domin a yi magana da murya. Ina baka sha'awa a nan gurin shine ƙungiyar mu da muka yi ta ba ta da alaƙa da siyasa kwata-kwata. Ba ta da alaƙa da siyasa, sai dai harkar da ya shafi arewa da al'ummar arewa. Idan kana so zan iya zayyana maka a nan gurin a yanzu abubuwa daban-daban wanda ita wannan ƙungiya ta yi da kuma take yi da kuma za ta ci gaba da yi, domin dama muna ma shirin za mu yi magana da ku 'yan jarida, mu sanar da ku abin da muka yi a shekara ta 2024 da kuma abin da muke tunanin yi a shekara ta 2025 da muke ciki yanzu. A ina tabbatar maka zama mai ta bamu da alaka da siyasa, kuma duk da shike kowane ƙungiya suna iya zaman to sun ga dama su ce su suna ra'ayin jam'iyya kaza ko dan siyasa kaza, amma mu dai a dunkule, a yi matakin mu na dunkulewa, ita uwar ƙungiya ba ruwata da siyasa.
ita uwar
Amma idan sauran ƙungiyoyin da suka zo suka yi haɗaka da mu da ke ƙarƙashin mu, wata ta ji tana da wani sha'awar wata siyasa ko wani ɗan takara, sai muka ce suna da damar da za su je su yi harkokin siyasa, amma kar su sunar ita uwar ƙungiya, su yi amfani da sunan kungiyarsu a matsayinsu na ƙungiya, tun da dama haɗakar na kungiyoyi ne.
Kar su kawo to uwar Haka.
So in ka yi magana irin wannan, to shikenan an samu wanda suke da ra'ayoyin siyasa sun je sun yi. Amma mu a dunkule a matsayin mu na Northern Consensus, ita ƙungiyar uwar ƙungiya, ba mu yi siyasa ba ko mu goya wa kowane ɗan takara baya ba. Mu ko abin da muka mai da hankali a lokacin siyasa shine Arewacin Najeriya, me za a yi arewa.